العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha Abdalus salati wa salam, talib fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu tashi a darasi na 17. Haka ne ko? Na'am. Darasi na 17 ɗin nan zai mana ƙarin bayani ne dangane da addinai na Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani addini da wani addini da wani addini suke yi, musulunci ya zo ya same su. Da farko mun ambaci addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, amma kuma an samu canje-canje tunda daga addinin Annabi Ibrahim aka koma bautan gumaka, wanda kuma wannan baya daga cikin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am, za mu tashi daga inda mala yake cewa walil Yahudi daurani, Yahudawa suna da zango guda biyu alal aqal masaluhuma fi jaziratil arab, wanda suka tabbatar da su a ainihin tsibirin Larabawa. Akwai matsayi guda biyu ko lokatai guda biyu da Yahudawa suka yi kusan samun galaba da addininsu. Al'awwal, na farko, hijratuhum fi ahli al-futuh al-babiliyya wal ashuriyya fi Falastin. Na farko shine hijiransu a zamanin mulkin Babilawa. Akwai waɗansu da ake kiransu kabilan Babilawa, kamar yadda muka yi algasasina, waɗansu sarakuna, wal ashuriya fi Falastin, a ƙasan Falastin. Wannan shi yake gwada cewa Yahudawan nan da ake magana, idan ka ce za ka ɗauko asalin ƙasansu, to zai koma Falastin ne. To ina ne ƙasan Yahudawa? Eh? Yahudawan nan kan zuriyan wane ne? Eh? Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma dan waye? Dan Annabi Isaac. Annabi Isaac dan waye? Dan Annabi Ibrahim alaihi salam ko alaihi salam. Annabi Ibrahim ya zauna a Iraki. Ƙasan Iraki da Iran idan kun duba duk kusan waje ɗaya suke. Kuma Annabi Ibrahim da ya zauna da ‘ya'yansa da jikokinsa su ne suka mamaye ko'ina, shi ne suka je har Makka. Tunda ba za a ce har Yemen ba sai daga baya. Daga baya ne da zuriyan Annabi Ibrahim ta fashe, kamar yadda makaranta a can baya, shi ne suka fantsama har zuwa ƙasan Yemen. Suka fantsama har ya zuwa ƙasan Siriya mai nisa, alhali da kuma zuriyan ba su kai haka ba. Ba mamaki har wasu ma suka shigo Afirka daga cikin zuriyansa. Saboda haka Yahudawa zuriyan Annabi Ibrahim ne ta wajen ɗansa Annabi Isa, ta wajen jikansa Annabi Yaqub alaihi salam. Fabasharnaha bi Ishaqa Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, fa basharnaha bi Ishaqa wa basharnaha bi Yaqub wara'a Ishaqa. Ina fata an gane. To shi yasa yanzu duk rigingimun da ake yi, za ka rasa kusan su wane ne suke da gaskiya, ina ne asalin ƙasan Yahudawa. Za ka ce Jaman, Jamus, ai ba wajen ne Annabi Yaquba ya zauna ba. Ko kuma za ka ce Amerika, Amerika ba daga baya aka kirkiro ta ba? Ko kuma dungun Afirka ta wajen irin South Africa, Zimbabwe, Mozambique da sauran makamantansu. To kun ga shi yasa ya ambaci Palestine. Jarabawa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya koro ma al'umma, matukan ba a riƙe shari'a ba, ba a riƙe gaskiya ba, to dole za a yi ta shan wahala. Su Yahudawan nan ba a isa a kore su ba, ba a isa a gama da su ba, ƙwarai da gaske. Sai idan musulmi sun dawo kan hanya ta ƙwarai, to shine za su samu daman koransu. Amma ba haka ba, rinka rigima kenan. Ko yanzu abubuwan da suke abin nan, sun riga sun lalata abubuwa da yawa. Idan ana gwada maka Gaza, abin da ya faru a Gaza, za ka ji takaici. Don a Najeriya ne wallahi wajen ya zama kufayi kenan, ba za a sake zama ba. Amma da yake su wani lokaci suna da gwamnatocin da in aka ba da dama a cikin watanni 3 ko watanni 6 za a daga waje. Amma wani wurin in aka gwada maka, wallahi in a Najeriya ne ya gama aiki kenan, ya tashi kenan. Sai dai a lahira. Mutanen da aka kashe su ba a san yawansu ba. Ko yanzu da ake ta maganganu, ake ta abin nan din, kowa ya sani Isra'il tana da ƙarfi, ko ba wanda zai iya karya ta. Duk wani sharhin da ake na ce an musu lahanin kaza, ina yanzu maganar da suke yi shine idan Lebanon ba su yi biyayya ba za su yake su. Mutanen da suka yi shekara wata da watanni suna yaƙi a nan sun ce za su yaƙi Lebanon. To munafinci da annamimanci ya yi yawa a cikin Larabawa. Mu da ake ganin namu da yake na kusa da mu ne ana gani. Ka san baki wuluk ya zai munafinci sai ya daɗa muni. Ko bakin mutum ya yi munafirci sai ya daɗa muni. Kana ganin jan fata Balarabe, saboda Annabi Balarabe ne, za ka ɗan sassauta masa. Amma wani lokaci munafincin su da annamimancin su abin takaici ne. Kuma hakan ya samo asali ne daga wani ɓangaren abin da za mu karanta. Lalle Yahudanci ya yi katutu a jikin wasu Larabawa kafin zuwan Annabi, kamar yadda Majusanci ya yi katutu a jikin waɗansu Larabawa saboda makwabtakansu da ƙasan Iran a wancan lokaci. Haka fa Nasaranci, Allah ya gata malam, addinin Nasaranci ya yi katutu. Lokacin a zamanin Annabi Najran kowa ya sani, ai Najran Kiristoci ne, kuma dukkansu Larabawa ne. Wannan babban misali ne, saboda ƙarfin da suka yi mutanen Najran. Saboda haka ko Kur'ani ma idan kana duba tafsirin Kur'ani zaka ji ana ce Nasara Najran sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka, saboda tasirin da Yahudanci yayi, tunda har birnin Madina sai da suka zauna, su ma suna claiming 'yan birnin Madina ne. To balle Khaibara, tunda Sayyidina Umar ya zo ya sake koran da Annabi zai kori Yahudawa kaso na farko, Khaibara ya tura su. Da Sayyidina Umar ya zo sai ya ce musulunci ya riga ya mamaye, daga Khaibaran masu tashi su yi gaba. Kwarai da gaske. Saboda haka in ba dagewa aka yi ba, ƙarshe sai sun zo suna claiming birnin Madina ma nasu ne.
Tunda ai akwai Yahudawan da suka fara cewa ai ɗakin Allah ba na musulmi ne kawai ba. Eh, suka ce ai ɗaki na Allah ne, su ma sun yadda akwai Allah. Kuma suka tashi kawo maka hujja ma sai su kawo maka daga cikin Qur'ani, tunda su suna karanta Qur'anin, kai ba karantawa. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima. Dama inda suke so ka je kenan. A ƙwarai da gaske. Suka ce to ai akwai karewa zifin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Waye aka ce wa azin fin nasi bil hajji? Wa aka masa wannan umarni? Annabi Ibrahim. Sannan kuma Qur'ani ya tabbatar wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al baiti wa Isma'il. Shi yasa suke ce Annabi Ishaqa, suke ce Annabi Ishaqa huwa zaɓe, shine yayan Annabi Isma'il. Annabi Isma'il kanin Annabi Ishaqa ne. Saboda suna son su gwada, ina fata an gane. Eh, saboda in ka je ka dira ka ce Annabi Ibrahim, za su ce to ai su jikokinsa ne. Kuma la shakka wala raiba fi annahum min abna'i Yaqub alayhi salam, wa huwa Ibnu li Ishaq alayhi salam, kama anna Ishaq Ibnu li Khalil Rahman Ibrahim alayhi salam. Allah ya kyauta. Saboda haka haka abin yake yana gwame, amma dai abin da mu muka sani shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Ɗaya ayan kuma wal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku. To in aka ce innal ladina amanu ko alladhina amanu, ana nufin waɗanda suka yi imani. Amma da Allah ta'ala ya ambata cikin ɗaya cikin suratul Baqara, ɗaya kuma cikin suratul Hajj ko? Ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci, wan nasara, da nasara kiristoci, wasabi'ina, da sabi'awa, su ma za mu ambace su. Waɗansu ‘yan burbuɗi ne masu bautan taurari. To a gaba sai aya ta ce me? Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani daga cikin su da Allah da ranar lahira, to wannan dan aljanna ne. To sai dai imani a nan ana nufin imanin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi, tunda Qur'aninsa ne ya ambaci haka. Kar ka yadda wani orientalist ya zo ya ja hankalinka ya ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya yi imani ya aikata aiki na ƙwarai to shi kenan. Imani kuma in ka yi imani da Allah shi kenan. Aiki na ƙwarai kuma aiki mai kyau a idon mutane, in ka aikata shi mummunan aiki idan ka kauce ga barinsa shi kenan. Wa amilu salihati walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Can kuma Allah ya ce shine mai hukunci a tsakanin su ranar takin alkiyama. To suna kafa hujja da ayan cikin suratul Hajj, sai su ce kai in kayi musulunci baka da tabbas, wanda ya yahudanci bai da tabbas, wanda ya nasaranci bai da tabbas, ba majuse ma mai bautan wuta shi ma baya da tabbas, sai in an je lahira shine Ubangiji zai hukunci a tsakanin su. Sai ya jefa maka shakku cikin addininka. To don haka dukansu suna haɗe da juna, amma dai inna dina inda Allahi al-islam, addini a wajen Allah shine addinin musulunci, kuma musuluncin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Don a hakan ma sai ka daɗa jaddadawa, don baka daɗa jaddadawa ba sai ya kawo maka aya cikin Qur'ani ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha.
Kuma ana magana ne akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ya ce waɗanda suka gabata musulmi ne, waɗanda za su zo a baya ma musulmi ne. To kaga kenan ai wato wallazina hadu wan nasara wal majusa wasabiina wallazina ashraku wallazina kafaru ma gaba ɗaya. Eh, duk sun shiga ciki. Na wannan yana da alaka mai ƙarfi da ilimin aqida, ilimin tauhidi. So hijratuhum fi ahli al-futuh al-babiliyya wal ashuriyya fi Falastin. Hijiran da suka yi a zamanin yaƙe-yaƙe na Babiliyya da Ashuriya a ƙasan Falastin. Fakan nasha an ad-daqti alal yahud. Haƙiƙa an samu matsi ga Yahudawa. Wa an takribi biladihim, aka yi ta rusa garuruwansu a Falastin. Wa tadmiri haikalihim, aka rusa wato skeletonsu ala yadil mul al-malik, a bisa hannun sarkinsu Buktanassar. Kun san Buktanassar din saboda tsaban fitinansa. Saboda tsaban fitinansa sai da ya kawo hari har Makka. Ai mun karanta a can baya, har Makka sai da ya kawo hari. Na'am. Sanata shekara ta 587 qabla al-milad. Shekara ta 587 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kaga kuwa kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam addinin da yake ja a wancan lokaci Yahudanci ne, Yahudawa ne. Na'am, wa sab'i aktsarihim ila Babil. Ya kama fursunonin yaƙi da yawa daga cikinsu ya kai su Babil. Saboda haka anna qisman minhum, sai aka samu wani ɓangare daga cikin Yahudawa, Hajar al-bilad al-Falastiniyya, ya kaurace ma ƙasan Falastinawa ila al-Hijazi. Sai suka gangaro suka shigo Hijazi wajen Makka da Madina da Ta'ifa. Saboda haka kagan suka zo suka yi claiming cewa Falastin din ma nasu ne. Yasa in ka duba za ga ƙasar rabawa kai. Boda ne kawai tsakaninsu. Yes, boda ce kawai. Na'am. Wa tawattana fi rubu'iha ash-shimaliyya, suka zauna a arewacin Hijazin Larabawa. To ko tunda suka gangaro, to kaga already su riga sun shigo Madina, Makka ne kawai ba su zauna ba. Saboda a lokacin Makka akwai duwatsu, babu daɗin zama. Eh, babu daɗin zama. Ai daga baya ne Makka da ta samu ci gaba ake da sha'awar zama a Makka. Amma a da saboda duwatsu da tsananin zafin rana ga rashin ruwa, to ba wanda yake so ya zauna a Makka. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaddara ɗakin sa na wajen. Dama haka ne. Daga baya kuma ya yassare musu abubuwa da yawa. Yanzu a ce maka Makka babu ruwan sha yana da wahala. Mun karanta tarihin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, addu'an da ya yi. Abu mafi sauƙi, mafi arha, mafi sauƙin samu na abinci a Makka. Kaga shinkafa, kaga nama, kaga ordinary water da kuma ruwan zaki. Wanda ko a garinku ko a ƙauyenku a yanzu kana neman waɗannan abubuwa, yanzu waye yake cin lafiyayyar shinkafa? Ai sai dai liman. Eh, ko a ce abin nan kana cin abinci da kaji, da naman kaji ko kuma da naman ƙananan dabbobi. Wanda da ake sa nama a gidansa a kullum, yanzu sai ya sati ma ba sa naman miya ba. To amma abin da ya fi arha kenan, a ce mutum ya je Makka ya sati bai ci nama ba, kawai sai dai baya sha'awa. Domin ko baka saya da kuɗinka ba za a baka na fi sabilillahi, kuma in ka ci sai ka ji kamar za ka yi amai. Eh, sai ka ji naman ya kumbule ka, kana Allah Allah ka dawo gida ka ci gaba da cin gabza. Kasan nan adam ai bai saba da abin mai daɗi ba.
To kaga wannan daga baya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗannan albarku suka yi yawa a Makka. Don haka Yahudawa da suka zo sun fi zama a ɓangaren Madina. A dauru sani, ɓangare na biyu, yabda'u, yana farawa ne min ihtilalin Roman, lokacin da Rumawa suka mamaye li Falastin, ƙasan Falastinawa, bi qiyadati, wato ainihin da jagorancin Tais ar-Rumani, shekara ta 70 miladiyya, shekara ta 70 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Fakan nasha'a, hakan ya faru ne an dakti Ruman alal Yahud, su kuma Rumawa suka zo suka matsa ma Yahudawa, tunda su Kiristoci ne, suka takura Yahudawa, wa an takribil haikali wa tadmiri, duk haikal mutum mutumin da suka abun nan suka kakkarya, suka rusa. Saboda haka annaka qaba'ila adida min al-yahud, aka samu kabilu da yawa daga cikin Yahudawa, rahalat ila al-Hijaz, suka yi ƙaura suka koma ɓangaren Makka da Madina, yankunan Makka da Madina, Hijazi kenan. Wastaqarrat fi Yathriba wa Khaybar wa Tayma. Kun ga waɗannan garuruwa guda uku, sai da Yahudawa suka mamaye wajen, ya koma kaman garin su ne ma. Yathriba, Madina kenan. Ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u, sunan Madina ne a can baya. Da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Yathriba, sai ya canza mata suna, sai ta koma Madina. Amma da Yathriba ake kiranta, kamar yadda Qur'ani ya ambata a cikin fassaran munafikai. Munafikai ne suna tadi a tsakaninsu, sai suka kauce daga sunan da Annabi ya bayar, sai suka ɗauko tsohon suna. Ai yanzu kamar mutum ne yayi wani abu, wani yana so ya zage ka. Mai yawa sunanka Muhammad, amma da ana kiranka ɗan Asabe. Mai yawa sunanka da ɗan Asabe, yanzu ana kiranka Muhammad. Ai Muhammad ya fi ɗan Asabe sau dubu, ko baka ba ne? To ana Muhammad Muhammad, to sai ka ɓata masa rai, ko ya ce kai ɗan Asaben nan, sai ya tsallake Muhammad din. Ai kaga da biyu yayi, tunda ya san sunanka Muhammad. Shi yasa suka ce ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u wa yastazinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awra yuriduna illa firara. Munafikai ne. Allah ta'ala ya ce ƙarya suke yi, suna so su gudu ne kawai. Suka ce ya ahla Yathriba, ya ku mutanen Yathriba, tsohon suna na birnin Madina. Shi yasa ko a yanzu mutum ya zo yana Yathriba Yathriba, to akwai alamar munafinci a cikin zuciyarsa. Tunda Annabi ya riga ya canza sunan, wannan kenan. To amma da yake wannan yana kawo mana tarihi, shi yasa ya kawo mana ainihin abin da ya faru a wancan lokaci. Ya ce fi Yathriba wa Khaybara wa Taima. Waɗannan garuruwa guda biyu na farko sun fi shahara. Sun fi shahara. Wa ansha'at fiha alqura, da suka kaura suka zo waɗannan garuruwa suka kirkiro waɗansu alƙaryu, wal atam, da waɗansu tuddai, wal qala'a, da ainihin ganuwa. Su ne masu manya-manyan gine-gine. Wantasharat addiyana al-yahudiyya, saboda haka sai addinin Yahudanci ya watsu baina qismin min al-arab, tsakanin wani ɓangare na Larabawa, an tariqi haula'il muhajirin, wato ta hanyar waɗannan waɗanda suka yi hijira daga ƙasan Falastin suka mamaye sauran yankunan Larabawa. Wa asbaha laha sha'anun yuzkar, saboda haka suka wayi gari suna da sha'anin da ake ambatawa fil hawadis asiyasiyya, cikin al'amura na jagoranci, allati sabaqa zuhur al-islam, waɗanda suka rigayi bayyanan musulunci, wallati hadasat fi sadrihi, da abin da ya faru a farkon musulunci. Yasa da Annabi ya yi hijira, lokacin da yake Makka ba maganan Yahudawa. In ka ga aya mata ambata, to ana musu ishara ne da Yahudawan da suke waɗansu wurare daban. Amma lokacin da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, to nan ne aka samu ambaton Yahudawa da yawa, domin saboda akwai gungu-gungunsu manya-manya, kuma sun yi ƙarfi. Dole in za a gudanar da gari dole a yi da su, in ba haka ba su wargaza al'amari.
Ko yarjejeniya na farko da aka kulla albunud na zaman birnin Madina, Yahudawa su ne wani ɓangare. Daman da Yahudawa ne da waɗanda ba musulmi ba, sai kuma waɗanda suka yi hijira. To sai manzo Allah ya zo da idea, ya ce to yanzu tun da mun zamo 'yan garin nan duka mu haɗa kai mu kare birnin Madina. Yasa aka samu haɗin kai a tsakanin Yahudawan da mushrikai da kuma musulmi na birnin Madina ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma ana tafiya sai suka fahimci cewa kaman an mamaye su ne da wayo. Ina fata an gane. To sai su warware alkawari a nan, a ɗauki mataki akan waɗansu, su warware alkawari a nan, a ɗauki mataki akan waɗansu, kamar yadda aka samu yaƙi na Banu Qainuqa da Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Banul Mustaliq ma da suke wata anguwa daban, mafiya yawansu almustalakiya Yahudawa ne. Yahudawa ne. Kuma kar mutum ya ji ana ta ambaton Yahudawa na ya ce bari ya je wani gefe ya danna musu zaki. A cikin matan Annabi wanda ya aura akwai Bayahudiya. Akwai Bayahudiya. Shi yasa in an ce Yahudawa, in an ce wani Bayahude ne, mu ne a Hausance. Saboda me? Saboda sun riga sun yi baki kirin, aka ce wani Bayahude ne, ba za ka nemi ma doguwar fassara ba. Kawai wannan wani, in aka ce Bayahude ne, wani rikakken dan boko ne da baya da addini. Haka ne ko? Wanda baya bin addini. Amma a cikin matan Annabi akwai wanda yake Bayahudiya. Ita ce wace? Safiya ko Juwairiya? Wace ce? Ya Allah ma kai dibi-dibi. Ba mun yi bayani akan alwalansu suna mata gadara cikin abin nan, matan gida suna irin kishi ɗin nan. Amma mai mata dai bai san wannan ba. Kun san mai mata dai shi ba kawai kai. Wani lokaci ma na kan rasa yadda zan sifanta mai mata ɗaya. Mai mata biyu wanda ya haɗa su waje guda shine za a yi, ba wanda ya raba gida ba. A'a, ba da biyu nake yi ba. A wancan lokaci matan sai su ce ja daga nan bai hudiya kawai. Ja daga nan bai hudiya kawai. Shine ta faɗa ma Annabi cewa ga fa abin da matan nan suke faɗa. Ita tana neman hujja da ita ma za ta mai da martani. Kuma bai hudiyan ce, tunda asalinta bai hudiya ce. Sai ce ki kwantar da hankalinki. Idan wata ta sake ce miki ja daga nan bai hudiya, ki ce ke kin yadda bai hudiya ce, amma ki ce babanki annabi ne, kakanki annabi ne, dun zuriyar Annabi Harun ne alaihi salam. Sannan kuma mijinki annabi ne. In akwai wata a cikin matan da ta isa ta yi gadara da wannan, sai ta fito fili ta fala. Sai ta ajiye amsanta. Shi yasa nake ce in kana da mata biyu zaka samu basira, amma mata ɗaya ne ba sai na ƙara zaba. Shi yasa ɗaya daga cikinsu tana takalanta kuwa. Sai ta faɗa, ta ce ab, ta ce ai tsautsayi ne ma yasa muke zama da ku a aure a igiya guda. Ni da babana annabi ne, kakana annabi ne, daga zuriyan annabawa na fito, kuma ina auren annabi. Ke kuma fa? Sai ta yi shiru. Sai ta faɗa ma sauran kishiyoyin, to ku yi a hankali da wancan. Ta samu sirri, to ka gani. Yasa za a iya samun kana babarbare, uwar gidanka bakarkariya, ta biyu ba filatana, ta uku ba an gasa, ta huɗu kuma ba saya. To kaga in ka haɗa waɗannan ɓangarori ka san abin nan. Allah ya taimake mu. Na'am.
To bari mu je a gurguje don akwai karatu da yawa, akwai inda ya kamata mu tsaya, don bai kamata mu datse karatun a inda bai kamata a tsaya ba. Na'am. Ina ne muka karanta? Wa asbaha laha sha'anun yuzkar fil hawadith as-siyasiyya allati sabaqat zuhur al-islam wallati hadathat fi sadri. Wa hinama jaa al-islam, lokacin da musulunci ya zo, kanat al-qaba'il al-yahudiyya al-mashhura, kabilu na Yahudawa shahararru a yankin Larabawa, wato a ainihin wajen Jaziratul Arab, akwai Khaybar, akwai Nadir, akwai Al-Muttalaq, akwai Quraiza, akwai Qainuqa. Saboda haka Khaybar sunan gari ne, wal Nadir a birnin Madina suke, wal Muttalaq su ne wajen Taima, wa Quraiza birnin Madina, wa Qainuqa birnin Madina. Wa zakara as-Samhudi, Imam as-Samhudi ya ambata anna adad al-qaba'il al-yahudiyya, wato adadin kabilu na Yahudawa, allati nazalat bi Yasriba, waɗanda suka sauka a birnin Yasriba kafin zuwan musulunci, baina hinin wa akhar, tsakanin wani lokaci da wani lokaci, yazidu ala 20, sun fi 20 kabilu daban-daban. Kamar yanzu yadda muka ambata, muka ce ga bare-bari, ga Filani, ga Angasawa, ga kare-kare, ga Sayawa, ga wane ne. In kai ta ambatonsu za ka samu ƙabilu daban-daban, amma in ka je za ka samu tushensu guda ɗaya ne. To su ma Yahudawa ƙabilu daban-daban waɗanda suka zauna a birnin Madina sun kai 20. Amma shahararru daga cikinsu guda uku ne, su ne wanda tarihi ya ta ambatonsu saboda rigingimun da aka yi ta yi da su. Na'am, wa dakalatil yahudiyyatu fil Yaman, sannan kuma Yahudanci, addinin Yahudanci ya shiga ƙasan Yemen, min qibali, ta ɓangaren Tubban As'ad Abikar, wani sarki ne daga cikin sarakunansu. Fa innahu zahaba muqatilan ila Yasriba, shi ya tafi yana mai yaƙin mutanen Yasriba. Wa tanaka hunaka al-yahudiyya, ya je yaki ne fa da ya hadu da Yahudawa kuma sai ya karɓi addinin su. Waja'a bi Hibraini min Bani Quraiza ila al-Yaman, sai ya ɗauko Hibraini. In aka ce Hebr ana nufin malamansu, malamansu. Ko da yake an ce ainihin Hebr shine ƙwararren malami na Yahudawa, amma me yasa fararen kaya? Saboda wancan lokaci fararen kaya suke sayawa. Ƙwararren malami na Yahudawa. To da ya karɓi addinin Yahudanci ya baki sha'awa, sai ya samo malamai guda biyu daga Madina, Yasriba wancan lokaci, ya tafi da su ƙasan Yemen. To wannan ya sa Yahudanci ya yi ƙarfi a ɓangaren Yemen a wancan lokaci. Na'am. Fa aka zata Yahudiyyatu ila tawattu, saboda haka addinin Yahudanci ya yi ta faɗaɗa, wal intishari fiha, ya yi ta watsuwa a ƙasan Yemen. Walamma waliyal Yaman ba'dahu ibnuhu, yayin da ɗansa ya jagoranci Yemen a bayansa Yusuf Zunuwa, hajama ala nasara min ahli Najran, shi kuma yana ganin yayi ƙarfi sai ya kai farmaki ma Kiristoci, su ne Nasara. Wato masu addinin Yahudawa suka yaƙi masu addinin Nasaranci, waɗanda yake mutanen Najran, kamar yadda muka ambata, saboda Kiristanci yayi ƙarfi a Najran. Wada'ahum ila itinaqil yahudiyya, ya kiraye su zuwa ga karɓan addinin Yahudanci. Falamma abaw, lokacin da suka ƙi, haddalahumul ukduda, sai ya tsatsaga musu rami, ya tone rami manya-manya, wa ahraqahum bin nari, ya ƙona su da wuta. Walam yufarriq baina rajuli wal mar'a, bai rarrabe tsakanin wato namiji da mace ba, wal atfal sigar, da yara ƙanana, wa shuyukil kibar, da tsofi tukub. Yace duk wanda bai canza addini bai fada ciki. Hadisi ma ya ba da labari, wata mata ta zo da cikinta, aka ce ta canza addini, ta ce ba za ta canza ba. Aka ce to a jefa ta, ga wuta yana ruguge. To sai ta tuna abin da ke cikin cikinta, tana tunani, walan suka ce da goyo a hannunta, za ta ajiye goyon ne koyaya. Tana tunani ba za ta fada ba.
Shine wannan jinjire ya mata magana, ya ce ai wutan Allah ta fi wannan, ki fada kawai ba damuwa. Mai Qur'ani ya ba da labarin su. Amma ku sani lokacin fa da wannan abu ya faru, waɗanda aka ƙona su a cikin wuta a lokacin su ne masu imani, su ne masu addinin nasaranci. Yahudawa ne suka yi musu haka. Ga ayoyin nan Allah ya ambace su. Wa yuqalu, ana ce inna adadal maqtulina, adadin waɗanda aka kashe a wannan lokaci ma baina 20 alfan, ya kai 20,000 ila 40 alfan, zuwa 40,000. Wa ka zalika fi shahri Oktobar, ana kyauta zaton hakan ya faru ne a watan Oktoba a shekara ta 523 miladiyya, shekara ta 523 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. To zuwa yanzu shekara nawa kenan? Shekara 900 da wani abu. Shekaru 900 da wani abu. Wa kad zakarahumullahu ta'ala fil Qur'anil Karim fi suratul Buruj. Sune fa Allah ya ambace su a cikin Qur'ani a suratul Buruj. Idh yaqulu qutila ashabul ukhdud, yayin da Allah ya ce qutila, an tsinewa ma'abuta al-ukhdud ramuka, ashabul ukhdud ma'abuta ramuka, waɗanda suka tattone ramukan ba waɗanda aka jefa su cikin ramukan ba. Annari zatil waqudi, wuta ma'abuciyar hurawa. Wannan badal ne. Eh, shi yasa wani lokaci nake son idan ina karanta abin nan, idan muna karantawa, musamman gardawa su ringa saurarawa. Ina nufin wanda suke yawan karanta Qur'ani. Eh, don za a gane dalilin da ya sa wani wasali ya zo. Qutila ashabul ukhdudi annari zatil waqudi, ba ce annaru zatul waqudu ko waqudi ba, annaru zatul waqudi, sai aka ce annari zatil waqudi. Saboda haka a wajen fasara kana iya cewa qutila ashabun nari zatil waqudi wa hum ashabul ukhdudi. Ina fata an gane. Eh, da fatan dai ba rikita ayan ba. Eh, wato kutila ashabul ukhdudi, an tsine wa mutanen ramuka, annari zatil waqudi, wutan nan ma'abuciyar hurawa, waɗanda suka hura wutan nan ma'abuciyar hurata, ishum alaiha qu'ud, yayin da suke zazzaune a gefen wajen, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Abinda suke wahum alhali su ala ma yaf'aluna, bisa abinda suke aikatawa, bil mu'minina, ga mu'minai na wannan lokaci waɗanda suka yi imani, su ne masu addinin nasara. Shuhudun, bi ma'ana suna halarci a wajen. Ina fata an gane. Shuhud jam'i ne na shahid. Mutum yana wajen yana ganin abin da yake faruwa, saboda sun zo sun kewaye suna ta ihunsu, ana ta azabtar da bayin Allah. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Eh, saboda kawai sun yi imani da Allah. Saboda haka asalin addinin nasaranci wanda Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi gaskiya ne. Kuma asalin yahudanci wanda Allah ya ambata wallazina hadu, waɗanda suka tuba, bi ma'ana wallazina tabu, gaskiya ne. Kamar yadda yake asalin musulunci gaskiya ne in ka cire bidiyoyin da suke ciki. Kamar yadda yahudanci aka lalata, nasaranci aka lalata da kirkirarrun waɗansu abubuwa, to haka ma musulunci waɗansu ka lalata da kirkirarrun waɗansu abubuwa. Amma waɗannan ayoyi da ake magana, azaban da Yahudawa suka yi ma nasara ne Allah ya ba mu labari a cikin Kur'ani. Domin a lokacin su ne masu imani. Wannan kenan. To mala ya kawo mana wannan ɓangare ne domin mu fahimci cewa addinin Yahudanci ya ɗan yi katutu a ƙasashen Laraba kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka in ana karanta tarihi ana ce Annabi ya yi faɗa da Yahudawa, kar ka ji mamaki. Ba nesa suke ba, already suna kusa. Eh. Amma diyana an-nasraniyya, amma addinin nasaranci, faqad ja'at ila biladil arab, Ta zo zuwa ƙasashen Larabawa ne an tariqi ihtilalil Habasha. Wani abin mamaki, lokacin da Habasha suka mamaye Jaziratul Arab, kuma kowa ya sani Habasha a Afirka ne, sai da suka yi ƙarfi a cikin addinin da suka ƙwace kiristancin duniya ka kaf gaba ɗaya, su ƙasan Habasha. Yasa yanzu ana maganan Fafaroma, ina jin su ba sa ƙarƙashin Fafaroma, don su suna da Fafaroma su daban. Amma sai dai kun sani a duniya, kamar yadda Alexandria wato Cairo suke da fafaroman su daban, su ma Ingila akwai 'yan Protestant ne ko menene, su ma suna da shugabansu daban. Amma kun san ko amalanta ne, idan gwamnati ta fi yi da mutum to ya fi suna akan wanda gwamnati ba ta yi da shi. Kwarai da gaske. Tunda yan gwamnati tana yi da kai kuɗi kamar yaya. Kuɗi kamar yaya, sai ce na baka 406, yawa miliyan 12 ko 13. In ka je ka karya farashi sai a ɗauki miliyan 10 cat a baka. Ka samu miliyan 10 ko yana jin kabar Azare kenan. Ina za a samu ka? Ka yi gaba. Haka ne. Saboda ita gwamnati za ta ɗaure gindi ma malamin da take so, saboda yana kare ta, yana yaɗa manufanta. A da an yi haka. Lokacin da Al-Imam Malik yake karantar da Muwatta, to sai ya kasance idan kalifofi suka zo, shi bai cika zuwa ba. Sai wani khalifa sai ya zo, ya ce a tara masa malamai, aka tara. Sai aka gunta masa, ai akwai wane da wane, akwai Imam Malik bai zo ba. Ya ce Imam Malik bai zo ba, wane ne Imam Malik? Aka masa bayani. Ya ce aje a kira shi. Zai je ya ce a'a, shi duk abin da za a yi abu shi ya haƙura ya yafi. Dama haka ne. Saboda yanzu ko gwamna ne ya kira ka ya zo ya baka naira miliyan 1 ka karɓa, sai kuma gwamnan ya yi wani tuntuɓe, kana tari zai ce malam menene, za ka ce babu. Ko ba ka bane? Yana tuntuɓe ka yi tari, menene, za ka ce babu. Ina nufin yana kuskure. Ayin kaji malami ya yi tari ya yi gyaran murya, ba akwai masu karɓar lasifika su hura ba? To saboda haka za a sake ayoyi kenan. Ka ce maka yaya ne, ka ce babu, saboda ka ci miliyan 1. Ya ce to, Imam Malik ya ce gaskiya shi ba ya da buƙata. To bayan an gama sai khalifa ya ce bari ya kai ziyara mai Imam Malik. Ya kai masa ziyara yana karatu Muwatta. Shi kuma in yana karatun Muwatta, kowaye ya zo ba zai saurare shi ba sai ya gama karatunsa. Abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata kenan. Ai mu muka zo muna karatun tafsiri ko muna karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don gwamna ya shigo sai mu ce Your Excellency. Ba ga Your Excellency a cikin littafi ba. Da yaushe kuma zaka je wajen gefe kana wani Your Excellency? Ku dai ku bashi kujera ya zauna, ko ya zauna a ƙasa. Ya so daga baya a ce barka da zuwa kaza kaza a matsayinsa na shugaba, a girmama shi. Amma kar ka bar karatu kuma ka koma kan Your Excellency saboda tsaban kwaɗayi. Al-Imam Malik, Malik bin Anas Al-Asbahi, aka ce majalisansa ya abal jawaba wala yuraja haibatan wasa'iluna nawaqisul azqani adabul wiqari wa iddu sultan taqa. Wa khalifa ya zo shi yana ta karatu, aka rasa wanda zai dakatar da shi, ko ba wanda ya isa. Sai da ya gama karatun hadisai na Muwatta, sai aka ce to ga khalifa. Ya ce barka da zuwa khalifa. To khalifa da ya zo ya ga ɗalibai da yawa, sai abin ya bashi sha'awa, yana son ya jawo Imam Malik. Sai Ya ce ai wannan littafi na Muwatta ya kamata mu ɗauki nauyi a buga shi da yawa. Idan aka buga shi da yawa a rarraba a ƙasashen musulmi. Sai Imam Malik ya ce ba na sha'awa, ku bari duk wanda ya zo karatu in karantar da shi. Sai aka ce me yasa? Ya ce mushkilan idan aka buga littafin Muwatta aka raba a ko'ina, to akwai hadisan da ba sa cikin Muwatta kuma sun inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka in hukuma ta ce ayi aiki da wannan, ayi watsi da wancan kuma sun inganta, kun ga bala'i ne. Ni ko ba zan zamo dalili na yin haka ba. Ya ce a'a, ya ce ya bar shi haka kawai, tunda akwai waɗansu hadisan da yawa. Aka ba shi kyauta. Bayan an ba shi kyauta, lokacin da khalifa ya tafi, sai ya ce to a rarraba kyautar. Kamar yanzu muna zaune a majalisa ne, a ce wani ya kawo naira miliyan 1. An kawo naira miliyan 1, sai in ce to Malali Shagamu ko Alhaji Aminu, waye zai raba? To a bashi a ce ya rarraba. Mu ce naira miliyan 1 nan kawai ku raba, ni ba na buƙata. Da shi abin da yake nan. Saboda Al-Imam Malik bin Anas yana kasuwanci, ya sa waɗansu amintattu. Dalilin da ya sa za ga waɗansu malamai suna dabara, suka samu dama sai su sa waɗansu amintattu suna musu kasuwanci. Matsalan da ake samu cin amana. Kamar wani shekaru 15 da suka wuce ya ci mana kuɗinmu. Ƙwarai da gaske, shekaru 15 da suka wuce. Kuma gemun da yake haɓansa har wuyansa ba za ka gani sosai ba. Ai gaskiya ne. Allah ya kyauta. To, bari mu dawo kan abin nan. Wato wannan bayani ya taso ne dangane da ƙasan Habasha da muke magana. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ɗaukaka a bisa addinin Nasaranci. Kuma kun ga a musulunci ma Allah ya ba su ɗaukaka. Tunda lokacin da aka matsa wa sahabbai a birnin Makka, Annabi da kansa ya ce musu su yi hijira su tafi ƙasan Habasha. Ya ce akwai sarkin da ba a zalunci a ƙarƙashinsa, zai karɓe ku hannu biyu. Kuma da musulmi suka je na farko sun ji daɗi. Lokacin da suka samu labarin musulunci ya ci gaba, kamar musulunci ya yi ƙarfi a birnin Makka, shine suka sake dawowa. Da suka dawo sai suka samu labarin ba haka yake ba, sai suka ce za su koma. To wajen komawa nan ne fa sai aka samu ƙarin mutane. Da ba su ji daɗi a zuwan farko ba, za a samu ƙarin mutane? Ba za a samu ƙarin mutane ba. To shine aka samu mutane da yawa wanda ba a tsammani ma suka ce za su bi su ƙasan Habasha. Alhali a lokacin sarkin Habashan Kiristanci ne yake yi, addinin Nasaranci yake yi. Amma Annabi ya ce adili ne. Babu sarkin da yake adili a zamanin sai shi. Saboda haka da suka je wajen karo na biyu, to wannan fita na biyu ɗin da tawaga da yawa shine ya ɓata ran Qurayshawan Makka. Dalilin da yasa suka naɗa mutane guda biyu kenan, Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-Asi, za mu zo mu karanta nan gaba. Suka haɗa su da kyaututtuka masu yawa, suka ce ku je ku ba da sarki da mukarrabansa. Da farko mukarrabai za ku fara ba su fadawa. Idan kuka mamaye su da kyaututtuka, sannan sai ku ce ga na sarki nan. Lokacin da ya kira ku sai ku faɗi bukatanku. Mecece bukatanku? Musulmin nan da suka zo sun kai 70 da wani abu, ƙasansa suka fake, ya ba su mafaka. To sun gudu sun bar iyayensu da ƴan uwansu, ba su yadda ba kaza kaza, to ga wakilan ƴan uwansu a ba su su koma da su, su ci gaba da azabtar da su. Shine suka kamo hanya suka zo. Bayan sun zo, ba bafajan da ba su ba shi kyauta ba, ba wani muƙarrabin sarkin da ba ba shi kyauta ba. Bayan sun gama, su waɗannan suka yi musu hanya, da suka zo wajen sarki suka yi magana, suka ce ga kyauta. Sarki ya ce ya gode, ya karɓa, ya ce a ajiye.
Sai suka ce to akwai bukatan su guda ɗaya. Sai ce mece ce buƙatar? Suka ce mutanen nan da suka zo ƙarƙashinka sun yi watsi da ‘yan uwansu da iyayensu da komai, sun ma canza addini, sun zazzagi iyayensu, sun kukkushe su, shine suka turo mu mu tafi da su. Sai wani tunani ya bashi, shi yasa in adili adili ne. Sai tunani ya ce to wato kyautan nan da suka kawo ba don Allah ba ne. Shi ya fara tunanin haka. Sai ya ce mafadawa haka ne? Dukansu suka ce haka ne. Daga nan sai ya fahimci ashe sai da aka bi kan fadawa tukuna kafin a zo kansa. Sai ce to, ya ce to ainihin mutanen nan tun da suka zo ni ban taba zama da su ba, amma dai an zo an faɗa mini tun da sun ce ana zaluntansu ana kaza da kaza, shi yasa na ba su mafaka. Ya ce amma a kira su in yi magana da su. Fadawa suka ce a'a, ba sai an kira su ba. Saboda me? Saboda Abdullahi bin Abi Rabi'a da Amr bin al-As, su waɗannan mutane guda biyu sun riga sun fahimci yadda abubuwa suke, sun tattoshe hanyoyi, su ba sa son a kira musulmi, musamman ma Amr bin al-As. Kwarai da gaske, don shi Amr bin al-As shi sai da aka yi an masa laƙabi da cewa shi tun a zamanin jahiliya riƙaƙƙen ɗan siyasa ne. Shi yasa da ya shigo musulunci ma dole haka aka ƙyale shi rikakken ɗan siyasa, aka ba shi matsayi. Ai daman khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam idza faqahu. Ai sai dai in baka da ilimi. Amma ko a arnanci a ce mutum shege ne, inda yana da ilimin ya shigo musulunci zai tasiri. Don irin waɗannan ƙwarin ake so. Kaga da a zalunci yake, yanzu kuma zai dawo domin ya tabbatar da gaskiya ne. Yasa kar ku yi gaggawan kushe waɗannan guda biyu, saboda dukan sun zo sun musulunta. Amma a wancan lokaci wakilai ne na mushrikai. Sai da masu kai makirci bayan an yi zaman farko, lokacin da sarki ya kira musulmi ya ce a'a, ya ce ku kuma yaya ne al'amarinku? To tun da suka ji sarki yana kiransu, suka ce wani ya je ya haɗa gadon zare. Sai suka yi shawari tsakaninsu, me ya kamata, wa ya kamata ya yi magana? Shi yasa musulunci yana da tsari, akwai tsarin shugabanci. Sai aka ce Jafar bin Abi Talib matsayin wato kani yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi zai yi magana. Shi yayi magana. Da ce to shikenan, ya shirya ba bai san fa tambayoyin da za a masa ba. Amma dai da ya zo ya ce mun kasance muna bauta ma gumaka, muna shaye-shayen giya, muna kaza da kaza, mun gurɓata addini, sai wani daga cikinmu ɗan uwanmu ya zo ya mana bayanin musulunci da sako daga wajen Allah, muka karɓa, muna bauta wa Allah ki kaɗai, muka yi watsi da gumaka, shine waɗannan mutane suke adawa da mu. Da sarki ya ji sai ya ce, to tun da kun fali haka kuma kun zo ƙarƙashina, kuna ganin ba za a zalunce ku ba? Ya ce ba za a zalunce ku ba, tunda kun zaɓi zama tare da ni, to ni na zaɓi in riƙe ku ku zauna tare da ni. Sai fadawa suka yi shiru ba su yi magana ba. Sai ya ce waɗannan wakilai ku je ku faɗa ma sauran larabawa ‘yan uwanku cewa waɗannan mutane tun da ra'ayinsu ne ya kawo su suka zauna a ƙarƙashina, to ni na yarda da su su zauna abinsu, su yi walwalansu, saboda haka ba zan kore su ba. Ya ce to ku je na sallame ku. Sai suka fita. Bayan sun fita suka je za su kwana washe gari su tafi, sai Amr bin al-As sai ya ce ma Abdullahi bin Abi Rabi'a, sai ya ce ai ni na yi tunanin wata dabara, akwai wata kalma guda ɗaya ina son in koma mu koma gaban sarkin nan, in na faɗa masa sai ya fatattaki mutanen nan.
Ya ce, ya ce kaga tun da mun fito a mutunce, kar mu koma kuma abu ya lalace, ba fa za mu fito a mutunce ba. Kuma waɗannan fa ‘yan uwanmu ne, mu ƙyale su mana. Amr bin al-As ya ce ba zai yi ba. Suka sake magana, a sake mayar da su wajen sarkin Habasha. Shine aka sake dawo da su. Da suka zo ya ce menene menene an ce kuna da magana? Suka ce ai maganan da muke da shi shine, kaga waɗannan mutane da kace su zo karkashinka, ba fa addininka suke bi ba, hasali ma zagin addininka suke yi. Suna ce Annabi Isa fa ba ɗan Allah ba ne fa, bawan Allah ne, haihuwansa ma aka yi ba tare da uba ba, mun ji suna faɗa. Saboda haka wato suna son su kawo cewa ai Yahudawa suna ce Annabi Isa ɗan shege ne, saboda haka su ma waɗannan ra'ayinsu kenan. Sarki ya ce a, ya ce ho, ya ce amma ni ban taɓa jin an faɗi wannan magana ba. Ya ce abin da suke faɗa kenan. Ya ce to, ya ce ato bai kamata ku tashi ba, a kira su. Aka sake kiransu na biyu, suka ce a to akwai matsala, amma dai wanda ya jawabi na farko shi zai sake yin na biyu. Shine suka je gaban sarki. Ya ce ah, ya ce dama addininku ba iri ɗaya da namu ba ne, me kuke faɗa dangane da Annabi Isa ɗan Maryam, ko dangane da Annabi Isa? To ai kaga yadda ya jefa musu wannan tambaya, akwai abin da aka abin nan. Shine Jafar bin Abi Talib kawai sai ya ji jikinsa yayi sanyi. Ya canza magana ba zai yiwu ba, kawai sai ya yi kundun bala. Eh, ya ce ayoyin Suratu Maryam ɗin da ya ce kawai barin karanta masa, in ya so duk abin da zai faru ya faru, komai ta fanjama fanjam kawai. To ai daman ba yadda ya iya, ai musuluncin kenan. Yanzu don akwai gwamna Kirista, kai malam kana tare da gwamna Kirista, sai ka ce babu damuwa. Menene Almasihu dan Allah ne? Kawai don yana baka kujeran haji da na umra? Eh, ko don zaka je Misra ka je ka huta a Misra? Eh, shine ya karanta ayoyin Suratu Maryam. Wa zukur fil kitabi Maryam idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Labaran da duka. Can ƙarshe da faɗin Annabi Isa alaihi salam, inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, har zuwa ƙarshe. Sai ya tsaya a nan. Ya ce haka annabinmu ya karantar da mu. Sarki ya yi shiru. Don an ce ya kasa magana, bai yi magana ba, saboda waje ya yi tsaye, ana jira ga fadawa nan. To da suka ga sarki ya yi shiru, suna son sai amfani da wannan dama. Shine sai suka fara abun nan. Ka ce ba daidai ba ne, menene kaza kaza, suka yi kaza kaza, sai waje ya kaure. A kore su kawai. Ai ba kiristan da zai yadda ka zo gabansa kana ce inni Abdullahi, Annabi Isa ya faɗi haka, ai ba zai yadda ba. Ai in ya sallama to shikenan, ya ajiye nasa ya karɓi. Sai da suka gama, ya ce ku dakata. Shine ya ɗaga sanda da yake gabansa, ya buga sanda. In ka ji ana maganan sanda a gaban sarki, sandan girma ko? Karka ɗauka wata sanda ce da abin nan, ya buga haka. Ya ce abin da wannan ya faɗa gaskiya ne. Ya ce babu bambanci da asalin addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya ce wallahi ko kun yi gunaguni, abin da ya faɗa shi ne gaskiya. Ya ce na fahimci waɗannan mutane guda biyu suna su tada mun fitina ce a ƙasata. Don haka Kyautan da suka kawo mini a mayar musu, duk wanda ya karɓi kyautansu ya mayar. Sannan kuma ya ce a haɗa su da dogarawa su raka su sai sun kai su iyakan ƙasa. Ya ce ku kuma na ba ku dama, da kuna yawo a garin nan, to in dai duk ƙasa ta ce na ba ku dama, antum suyumun bi ardi, ku je duk inda kuka je, duk wanda ya zage ku sai ya biya haraji. Abin da ya faɗa musu kenan. To waɗanda suka yi gunaguni fadawa sai suka fara maganganu a gefe, suna ganin sarki zai sake hanya, zai bar addinin da ya gada, zai kawo canji a cikin addinin Annabi Isa alaihi salam. Shine suka shirya masa tawaye. Aka samu wanda suka fito da makamai muraran sai sun ƙwace mulkin. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tace a lokacin suna ƙarƙashin sa aka samu waɗannan yan tawaye, gari ya rabu biyu, sai da aka ja daga, sai da ya fita da magoya bayansa, musulmin da suka yi hijira su ma suka bi shi. Su suna yaƙi, musulmin suna gefe suna musu addu'a. Saboda idan aka murƙusa shi, su ma waɗannan murƙusa su gaba ɗaya. Suna ta addu'a. Ikon Allah, waɗanda suka fito sun fito da ƙarfi da miyagun makamai, manyan mutane sun goyi bayansu. Saboda yaya za a yi ya yadda a gabansa a ce Annabi Isa bawan Allah ne ya yadda? Ai, an kaskanta shi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshe ba shi nasara. Shi yasa da ya dawo ya ce yana daga cikin dalilin da yasa ya ci nasara saboda adalcin da ya riƙe. Ya ce duk wanda ya zalunci kowaye, ya ce sai ya taka shi. Allah bai karɓi komai a hannunsa ba, ya ba shi mulkin nan kuma ya tabbatar masa da mulkin nan. Saboda haka in kana son ka zauna a ƙarƙashinsa, ka yi adalci, in za ka yi zalunci to ka bar ƙasansa ka tafi wani wuri. Ko da yake na yi riga malam masallaci, labarin da za mu samu a can gaba ne kuma na kawo shi a nan. To kun ji yadda nasaranci ya yi kaka gida, ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Tun da farko-farkon musulunci an yi itirafi da su, kuma lokacin da aka aika masa da wasiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ai shi ya karɓi wannan hannu biyu. Asama dalilin da ya sa ranan da ya bar duniya yana Habasha, Annabi ya faɗa masa habbai ya ce ku zo mu fito filin da ake sallan idi a Madina, a nan ake sallan janaza, gefen masallacin Annabi. Ya fito ya yi sallan gawa ma'ainihin Ashama baya nan, fa kabbara arba'an, ya yi kabbarori guda huɗu. A nan ne aka samu salatul ga'ib. Kaga wannan ya tabbatar da cewa ya karɓi addinin Allah. To kuna ta gwada mini lokaci yayi. Amma diyana annasraniyya, wannan shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka fada daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.